Baba Suda, Sarkin Labari.
Hukumar Hizba a jihar Kano ta ci barasa gidan liman haramun, wato dai daga hazal yau haramun ne duk wani mai tura fim ya ci gaba da yi.
44 local government mun baza 'yan Hizba da awa suna gani, kuma za a cafke mutum, kuma za mu gurfatar da shi inda zai girba abin da ya shuka.
To ko ina dalili na dan mafari idan muka shiga cikin shirin aji, sai dai fa umarnin Hizban tun kafin ya ci Talata da Laraba ya gabu da tsitsige, domin hukumar ta ci fina-finai ta ce su ci gaba da gashi suya kuwa sai ran sallah.
Hukuma tana jaddada matsayarta na cewa wannan sana'a tana nan zama daren dam.
To sai dai fa wani mai downloading din ya ce tura fim ɗin da suke yi tsabar wayewa ce.
In ya ce ka tura mar fim ɗin, za ka iya tura mar, kuma wannan abu ne gama gari na wayewa.
Ikon Allah, wai da kwanciya faɗi. Sannan za ku ji cewa wani magidanci ya samu gurbin zama a gidan ajiya da gyaran hali bisa zargin hallaka matarsa ne.
Bayan ya shaƙe ta, sannan kuma ya cinna wa ɗakin ta wuta.
Tabɗi jam. Masu magana dai na cewa kowa ya ji daɗin inuwar gemu bai fa kai ya maƙogaro ba. Su kuwa masana tattalin arziki cewa suka yi batun harkar downloading ɗin kiɗan ka na jiyo ce kawai.
A tattalin arzikin jihar Kano bana jin yana wani contributing na aso a gani.
Ku ne kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin.
Dala FM ce. Dala FM ce. Mita 88.5, ku saurare mu.
Mai sauro, assalamu alaikum, barkamu da haka, sannan muna sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a takaici.
Gwamnatin jihar Kano ta ce ta fara tura ruwa zuwa ƙaramar hukumar Warawa bayan shafe sama da shekaru 5 ba tare da samun ruwa ta manyan bututun rarraba ruwa ba. Hukumar hana fasa ƙauri ta ƙasa shiyar Kano da Jigawa ta tara kuɗaɗen shiga da suka kai naira biliyan 63.8 tsakanin watan Janairu zuwa watan Yuni na shekarar 2026. Hakan ya nuna ƙarin kashi 7.4 cikin 100 idan aka kwatanta da naira biliyan 58.39 da aka tara a shekarar 2025. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashen labarai.
Sannu da ƙoƙari mai karatun labarai. Daga karatun labaran ne za mu je ga ra'ayin da kuka turo mana kan jigon rotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda al'umma ke ci gaba da kokawa dangane da tsadar kayan miya, duk da cewa idan ka shiga kasuwa za ka gan shi fal ya cika ta, tare da zakada Nasir Khalid Abubakar.
Cikin saƙonnin ra'ayoyin naku za mu fara da saƙon Isa M. Rake da ya ce Allah ya kyauta. Saƙon Hindatu Lawan Dawaki kuwa ce waye Baba Suda kenan. Ai kayan miya ya zama sai masu da shi. Rislani Shehu Kibiya, ga naka ra'ayin da kace tabbas kayan miya yana tsada matuƙa. Sai dai fatan Allah ya ba mu damuna mai albarka domin a samu sauƙin yanayin. Hadiza Ibrahim ta ce salam Baba Suda, aini da busasshe nake aiki. Shi ko Ashiru B Markus Banga ce waye Baba Suda, dama mu ai ba ma sayan kayan miya. Magargare da saƙon Sunusa Sani Dalar da ya ce sautari haka mutane suke, idan wani abu ya tashi saboda karancinsa, to idan kuma ya wadata sai su ƙi rage kuɗi. Ya kamata mu sani cewar mu ne albarka a kasuwancinmu, mu tausayawa junanmu.
Sannu da ƙoƙari Nasir. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda hukumar Hisba ta sanar da cewa daga wannan rana ta haramta yin sana'a nan ta tura fim, wato downloading, a faɗin jihar, duba da cewa hukumar ta gano akwai lauje cikin naɗi akan batun sana'ar tasu. Hisba dai ta leƙa ta kuma hango cewar wajibi ne ta gudanar da aikin nata na hani da mummuna da kuma umarni da aikata kyakkyawa, tunda dai akan hakan aka kafa ta. To kwatun da ta hango abin da bai dace ba, wajibi ne ta taka birki. Domin fa a cewa hukumar Hisbar ta gano cewa akwai waɗanda suke tura fina-finan da kwata-kwata haramun ne a ce an tura su, har ma kuma an yi kwalli da su.
Makaddashin babban kwamandan hukumar Hisba ta jihar Kano, Dr. Mujahideen Aminu Din Abubakar ne ya sanar da umarnin ta cikin wani saƙon murya da ya wa Suda.
Duba da ƙorafe-ƙorafen da aka dinga samu daga wajen al'umma daban-daban, inda ake samun wasu ɓata gari wajen cajin waya suke yin downloading wasu fima-fimai ko kuma wasu bidiyoyi na batsa, inda suke wayo suke basaje da karatuttukan malamai a sa batsa a tsakiya ko kuma a yi sauti na batsa, amma kuma idan ka je ka buɗe sai ga abu ne mara kyau, wanda idan ka je ka duba shi fim ɗin nan ma ba kowane fim ba ne aka yi da yaro ya gani. Wani fim ɗin na shekara kaza ne, ba na shekara kaza ba. Wani fim ɗin ma ba kalla ba sai da iyaye a gaban ka, amma waɗannan yara ne ƙanana wanda shekarunsu ba su kai sun kawo ba ake ɗora musu waɗannan mugayen abubuwa a waya, ana downloading na abubuwan da ba su dace ba wanda zai gurɓata tarbiyya. Abubuwan batsa sun yawa, wanda hukumar Hizba daga yau 44 local government mun baza 'yan Hizba da awa suna gani, kuma za a cafke mutum kuma za mu gurfatar da shi inda zai girba abin da ya shuka.
To akan batun ne dai ba tare da gasa a guya ba, Suda ya tashi jakadansa Usman Umar Alhassan ya jiyo ta bakin masana tura fim ɗin kan koya suka ji da bayanan hukumar Hisbar na cewar an hana su sana'ar da suka daɗe suna yi har ma suke samun ɗari da kwabo.
Wannan al'amari da muka ji, gaskiya mun ji daɗinsa ba mu ji daɗinsa ba. Dalili shine akwai waɗanda suke ɓata masu downloading suna, majority wasu suna tura abun banza a cikin wannan, gaskiya kuma bai kamata ba. Yaro za ka ga ya zo bai san me yake ba, ƙuruciya tana damunsa, ka zo ka tura mai wannan batsar, daga lokacin kuma sai sanadiyar lalacewarsa. To in dai dan wannan matakin aka ɗauka, gaskiya ni ina ba da goyon baya a yi wannan doka. To amma kuma dole daga baya kamata a ce a zo a tsaftace, a tabbatar da hukuma tana shigowa time to time, ana zuwa a yi all check na kwamfutan mutum. Duk wanda aka samu da wannan a rubuta masa tara da kuma yin downloading na har abada.
Wannan wani abu ne da za a ce na ra'ayi. Ba ta yadda za a yi mutum ya zo turi gurinka kuma ka tura mar fim ɗin da wannan ba shi ya ce ka tura mar ba. Kaga in ya ce ka tura mar fim ɗin batsa, za ka iya tura mar. Kuma wannan abu ne gama gari na wayewa. Shi mai turi ba he tare da ya hau sama ya ɗauko ba sannan ya tura ma, kai da kanka ma za ka iya ɗauko kayan kan kana da ra'ayin haka.
Da gaske kenan ana turawar?
Eh to, ya danganta, tunda wannan abu ne na business. In mutum ya zo ya ce ka tura mar, in ba shi da ra'ayi ba yanda za a yi ka tura masa, amma in yana da ra'ayin hakan za ka iya tura masa, tunda dai kai business ɗinka kake yi, ba kuma ka tura mar ba ne da wata manufar ko waye.
Kana turawa kenan kai?
A gaskiya ni bana tura, amma mutanenmu da yawa suna tura.
Duk wani abin da aka ga cewa abin da zai kawo matsala a tarbiyya da kuma addini da kuma makamancin haka, so gaskiya gwamnati ya kamata a ce, ko in ce Hizbar, ta dakatar da shi. Ba wai dan muna yin sana'a a ce kuma a cikin mako da suke yin abin da ba ya kamata ba kuma a ce za a ƙyale su. In an yi hakan ba a yi daidai ba. Tabbas muna goyon bayan gwamnati in dai an tabbatar da an kama mutum yana tura wannan abin, a hukunta shi.
To su ma fa waɗanda ake turawa ɗin sun magantu, domin jakadun su da Adam Abakar Inda Layi da kuma Haruna Sawu Muhammad Abdullahi su ne suka jiyo mana ta ɓangaren nasu.
Ni dai gaskiya bana turo fim ɗin batsa. Ina turo iya fim ɗin nishaɗi ne wanda yake ɗauke da al'adunmu na Hausawa.
Kawai ina zuwa in turi fim ɗin da na yi niyya. Kin gani ban ma cika kallon fim ɗin kamar irin Hausa ba, zan ce miki na fi gane in kalli Indiyan Hausa, saboda Hausa ƙwaya biyu kawai nake kalla, kuma duk sun tafi hutu. Yanzu ma waya na ta lalace yanzu haka.
Astaghfirullah, kana ga yadda duniyar nan take ciki, ka kalli fim ɗin ba sai abin da Allah ya. Kawai tura mana abu za mu ɗan kalla, ɗan yi nishaɗi shine kawai, amma sai ma Allah ya shirye su ya ganar da su su daina.
Doka ya kamata a ce su kafa cewa za su yi bincike, duk wanda aka kama shi da wannan kaga sai a hukunta shi, amma ba wai sai sun dakatar da mutane ba. Tunda mutane da yawa nan ta hanyar nan suke samun abin da za su dan kai baka.
Da yake batu ne na hana sana'a wace tarin matasa ke yi, wannan yasa da kada Nasir Khalid Abubakar ya taɓin alli da masanin tattalin arzikin nan na kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, Dr. Murtala Ahmad Muhammad, kan ko me zai ce amma an gansu ta masana tattalin arziki, to fa ya ce ai sana'a tasu tamkar kiɗan kaɗan jiyoci.
Wasu dai ɗan tsirarin mutane ne wanda watakila suke ɗan cin abinci dai suke samu da ci abinci kaɗan ba a cikin su ba da wasu ma ina ganin masu downloading ɗin ba lallai sun dogara da shi ba ne a hanyar samun gudanar da rayuwarsu. Ita Hisba da ta dakatar da wani abu watakila ta yi duba ne ko kuma la'akari da wasu barna ko wasu ƙorafe-ƙorafe da ake samu akan wasu fina-finai suna fitar da badala, suna fitar da wani abu wanda ke gurɓata tunanin matasa, yake sa matasa suke canza tunaninsu, suke wani abu wanda watakila bai dace ba. Yasa suka ga ya dace a ce sun Hana tura irin wa'annan fina-finai. Amma dai magana gaskiya dai, kallon da za mu zai maga gaskiya, harkar downloading a tattalin arzikin jihar Kano bana jin yana wani contributing na aso a gani wanda zai tada wani hankali ko dan hana downloading ɗinsa gaskiya.
To fa sai dai tun kafin umarnin na Hisba ya nisa ya game da tsitsige sakamakon wata sanarwa da hukumar ta ce fina-finai da ɗabi ta jihar Kano ta fitar cewa masu tura fim ɗin su ne suke da alhakin tasirifi da su, kamar yadda mai magana da yawon hukumar Abdullahi Sani Suleiman ya yi wa jakada Hassan Mamuda yau ƙarin haske.
Babu wata hukuma a jihar Kano da ta tuntuɓe mu dangane da wannan mataki da ta ɗauka, wanda kuma muke ganin a haƙƙinmu ya kamata a ce ko dai mun yi wannan hukuncin, ko kuma idan akwai wata hukuma da take ganin ya dace sai ta tuntuɓe mu dangane da aiwatar da wannan hukunci bisa ga waɗannan dalilan. Su waɗannan masu sana'ar downloading a faɗin jihar Kano, dokar da ta kafa hukumar tace fina-finai ita ta sallada mata nauyi na ta tafikar da al'amuransu, watakan abin da ya shafi musu rajista da bibiyar al'amuransu da hukunta su a lokacin da aka same su da yin wasu laifuffuka. Kuma hukuma tana can alwacin cewa duk wanda ta samu da wani abu da ya saba da koyarwa ta addinin Musulunci, ya saba da al'ada dangane da tura hoto ko bidiyo, hukuma za ta ci gaba da ɗaukar hukunci mai tsauri a kan shi, wanda har ka iya kai wanda aka samu da irin wannan laifi ga gidan gyaran hali. Saboda haka hukuma tana jaddada matsayarta na cewa wannan sana'a tana nan zama daren dam.
To bayan jin wannan jawabi na hukumar ta tace fina-finai, sai jakadan Suda Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki ya yi hukumar Hisban dangane da batun da masu tace fina-finan a hukumance suka yi. Ya kuma yi katarin samun mukaddashin babban kwamandan Hisban na Kano, Dr. Mujahideen Aminu Ɗin Abubakar, wanda dama shi da ya fitar da sanarwar, sai dai ya ce a jira shi har kuma muka kammala shirye shirin bai magantu ba. Wala Allah sai ko a nan gaba idan sun magantun za a ji mu da su. To idan dai bai saro bai manta ba, tun a baya lokacin da Ismail Afa Kalla ke jagoranta hukumar tace fina-finan, sun taba saka kafar wando ɗaya da masu downloading ɗin kan suna tura fim akan kuɗi ₦10 kacal, maimakon su bari mutane su dinga zuwa YouTube suna ɗauka suna gani, har ma dai aka yi abin da aka yi a wancan lokaci. Kafin a wannan lokaci a cewar hukumar Hisbar ta ɗauki matakin toshe ɓarnar da ake zargin suna yi, ta hana su sana'ar kwata-kwata. To wannan dai shine jigon rahotannin shirin namu na wannan lokaci, wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da Lafiyar Kano, har ma zakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya leƙa shafin, ga ma kaɗan daga cikin rayun naku da ya tsakuro.
Da musamman karanto ra'ayoyin naku da ra'ayin Hamisu Bala Hamisi Garko da ya ce, "To Allah da ya raba mu da lalacewar zamani, ya Allah duk wani abu da sai mun saba maka za mu same shi, to Allah ka nesanta mu da shi. Amin." Hamisu. Maryam Ibrahim Umar kika ce, su ma sun san abin da zai yiwu da wanda ba zai yiwu ba ai. Musbawa wake tamburawa cikin tunani ya ce, su da ai wanda ya san daɗin kifi shi ke shiga ruwa da koma biyu. Bincike za a yi, duk wanda aka kama da laifi a masa hukunci, tunda ba duka aka taro aka zama ɗaya ba. Wani sana'ar da ya dogara da ita kenan kuma baya tura kayan hofi, idan aka hana shi kaga kenan an zalunce shi. Saminu Aminu ya ce muna ganin hakan a matsayin koma baya ne a Kano. Mudassir Aliyu Magasa ka ce su da mu dai fatan mu shine a samu daidaito, duba da yadda dimbin matasan mu ke dogara da sana'ar, ya kuma kamata a samar musu mafita idan hakan ta tabbata. Abdullahi ya Hamisu Yakubu ka ce eh to ba hanawa ya kamata su yi ba, operation ya kamata su yi, su sami ƙwararru a fannin, duk wanda aka kama da irin waɗannan fina-finan to a ƙwace hadis ɗin gaba ɗaya, shikenan kawai. Su da wannan ai ba mafita ba ce, mafita shine kawai a bar su su yi sana'ar su, su kuma masu tura wannan fina-finan to Allah shirye su ya sa su gane ko dan lafiyar idanunsu. Dakata da karanto ra'ayin da ra'ayin Ibrahim Ilyasu Dorawar Sallau da kace to gaskiya wani labarin dole ya taba zuciyar 'yan mata, to Allah ya kyauta.
Sannu da ƙoƙari Abdulkadir. Yanzu kuma sai babbar kotun jiha mai lamba 15, yanzu kuma sai babbar kotun jihar Kano mai lamba 15, inda ta fara sauran wata ƙara wadda gwamnatin jiha ta gurfanar da wani mutum mai suna Ali Suleiman Adam Gadon Kaya, wanda ake zargi da laifin kashe matarsa Maryam na Baba Badamasi. Kunshin tuhumar ya bayyana cewa bayan ya kashe ta ya kuma cinnawa ɗakin nata wuta. Yayin da aka karanta masa zarge-zargen ya musa. Lauyan gwamnati Lamido Abba Sauran Ɗinki ya roƙi kotun da ta bashi wata rana don gabatar da shaidu. Kotun ta sanya rana 27 ga wannan wata na bakwai na wannan shekara ta 2026 da muke ciki don ta bayyana matsayarta akan roƙon beli da lauyan kariya yi. Bayan fitowa da kotun, jakada Yusuf Nadabo Ismail ya zanta da lauyan gwamnati wanda ya bayyana cewa sun shirya tsaf don fara gabatar da shaidu.
Kamar yadda kuka gani, mun gabatar da shi wanda ake tuhuma, Ali Suleiman Adam. Muna tuhumarsa da ya kashe matarsa Hajiya Maryam Na Baba Badamasi, inda bayan ya shaƙe ta sannan kuma ya cinna wa ɗakin ta wuta, wanda da an ba da shi beli a kotun baya gaskiya, wanda shine yanzu da aka zo muka yi suka ga wannan belin, shine kotu bayan an karanta masa sabuwar tuhumarsa ta soke wannan belin, kuma aka ce su je su dawo, sun ce za su ƙara kawo wani roƙo na beli.
To Allah kyauta da kuma sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Daga kotun kuma sai yankin ƙaramar hukumar Warawa, wanda a iya cewa yanzu haka kakas ta yanke saƙa. Kasancewar bayan kwashe kusan shekaru 5 suna fama da rashin ruwan sha domin manyan bututun rarraba ruwan ba sa aiki. To kamar da yadda gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf a baya ta bayyana cewar za ta mai yiwuwa wajen kawo ƙarshen matsalar ruwan shan a faɗin jihar. Inda a wannan lokaci kwamishinan da ke kula da albarkatun ruwan Dr. Ɗahir Muhammad Hashim ya baza komarsa wajen ganin cewar zai dimme yiwa domin a ga ruwan ya samu. Hakan ne ma ya sa al'ummar na Warawa suka dara domin ruwan ya fara kwarara. Kamar yadda kwamishina Dr. Hashim, kamar yadda kwamishinan da ke kula da albarkatun ruwan na jihar Kano Dr. Hashim ɗin ya bayyana lokacin da yake duba ayyukan cibiyoyin tace ruwan na Joda da Wudil. An dai fara gwajin tura ruwan ne domin tantancewa da gano inda bututun yake da matsalar zubar da ruwa a magance. Kasancewa idan aka kammala gwajin ruwan zai dinga zuwa har rijiyar Gwangwan. A dai cewa kwamishina Hashim, nan ba da daɗewa ba gwajin zai ci gaba a yankunan ƙananan hukumomin Gaya da Dawakin Kudu har ma da sauran ƙananan hukumomin Kano don ganin cewar ruwan ya samu a ko'ina, al'umma sun daina shiga walagigi na rashin ruwan. To yanzu kuma sai rundunar 'yan sandan jihar Kano, inda ta bayyana cewar da ita da hukumar kwastam za su gabatar da wani atisaye na musamman, amma fa na harbin bindiga can a hawan Kalebawa, kamar yadda mai magana da yawon rundunar 'yan sandan CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ƙarin haske.
Rundunar sandan jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ta CP Ibrahim Adamu Bakori PhD na sanar da al'umma cewa rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano da kwalejin hukumar hana fasakwauri ta ƙasa wato custom wanda take a Goron Dutse a nan cikin garin Kano za su gudanar da atisayen harbin bindiga a keɓantaccen wurin nan na hawan Kalibawa da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Jadawalin shine kamar haka. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano za ta gudanar ranar Asabar 18 ga watan 7 na wannan shekara ta 2026 daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Kwalejin hukumar hana fasakauri ta ƙasa wato custom da ke Goron Dutse a nan Kano za ta gudanar tun daga ranar Litinin 20 ga watan 7 zuwa ranar Alhamis 23 ga watan 7, wato tsawon kwanaki 4, tun daga ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yammacin waɗannan ranakun. A saboda haka ana umartar mazauna wannan yankin, musamman garuruwan Dambazau, Gangaren Dutse, Kakurum, Ɗan Dalama da sauran garuruwan da ke makotaka da su cewa su ƙaurace wannan wuri kuma kada su firgita da ƙarar harbin da za su ringa ji yayin gudanar da wannan atisayen har sai an kammala.
Da fatan waɗanda suke kusa da gurin za su ƙaurace har lokacin da za a kammala, kuma Allah ya sa a kammala lafiya. Da haka ne kuma za mu gargare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zasu. Tijjana da me sanya mun idanu, Muzammil Ibrahim ya kasai jagora. Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya sarrafa na'ura ya kuma sada ni da ku, ni Abakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, da fatan za a ci gaba da sancewa lafiya.
Dala FM ce. Dala FM ce. Mita 88.5, ku saurare mu.